Can kamar an mintsine ta, ta ji mararta ta ɗaure tare da jin wani ciwo na lokaci guda. Tuni zufa ta fara zubowa a jikin Aisha, ta fara faɗin, "Wayyo Allah, na shiga uku, wayyo zan mutu." Tuni madam ɗin ta shigo tana riƙe da ita, tana mata sannu. Jini ne ya fara zuba guda-guda tamkar an hankaɗo shi. Sosai Aisha ta ji tsoro ya kama ta tare da sadakarwa kanta ta riga da tata ta ƙare. Ta fi minti 30 tana abu ɗaya kafin Allah ya taimaka jinin ya fara raguwa. Sai da ta yi awa 2 sannan ta samu jinin ya tsaya, sai kaɗan-kaɗan yake zuba. Madam ta haɗa mata ruwan zafi ta ce ta shiga gidan ta yi wanka. Sai da ta kintsa jikinta sannan ta zo ta ba ta magunguna. Ai kuwa Aisha ta yi wanka ta fito ta nufi wajen madam ta shaida mata ta kammala wankan. Always ta bata ta ce ta shiga ciki ta saka sannan ta zo ta anshi magani. Aisha kuwa tana fitowa madam ta bata magani tare da ce mata, "Yarinya, in kina son maganin hana ɗaukar ciki ina da shi, kar ki ƙara yadda wani namiji ya kusance ki ba tare da kin sha magani ba, in ba haka ba za ki ta samun ciki kina zubarwa, daga ƙarshe ki lalata mararki." Aisha kuwa ta kasa magana saboda haushin maganar da madam ta yi mata, wato har fata take mata na sake yin iskanci har ta yi ciki. Ko magana Aisha ba ta yi ba, ta fice daga kemis ɗin. Ko da Aisha ta dawo gida, Google ta tambaya me ya dawo da ita da wuri haka daga makaranta, sai ta ce ba ta jin daɗi ne shi yasa ta dawo gidan. Nan ta shiga ɗaki ta kwanta abinta. Bayan kwana 2 tuni Aisha ta ware tamkar ba ita ba, ta koma zuwa makaranta ka'in da na'in, dama ga ta da ƙoƙari, kowane karatu aka yi mata sai ta gane shi. Khalid tuni ya ɗauke ƙafa ya daina zuwa wajen Aisha. Google ta shirya da kanta ta je ta same shi akan ya turo iyayensa a yi maganar aurensu da Aisha. Buɗar bakinsa sai cewa ya yi wai shi gaskiya yanzu ba zai iya aure ba, kuma ko da zai yi aure gaskiya ba zai auri Aisha ba tunda ba a san asalinsu ba. Sosai maganar ta ɓata wa Google rai. Ta yi masa sallama ba tare da ta kuma cewa da shi komai ba. Ko da Google ta dawo gida, kwata-kwata ba ta yi wa Aisha maganar yadda suka yi da Khalid ba. Haka ta wuni ranta a ɓace, kwata-kwata ko abinci ta kasa ci. Tambayar duniya kuwa ba wacce Aisha ba ta yi mata ba, amma ta ƙi gaya mata har ta gaji ta ƙyale ta. Wata rana Asabar Aisha ta dawo daga makaranta. Suka yi karo da Khalid, yana ganin ta ya nufo ta yana murmushi saboda wani kyau na musamman da ya ga ta yi masa. Aisha ɗauke kanta ta yi, tamkar ba ta gansa ba, don ita a yanzu ba wanda ta tsana sama da Khalid. Shan gabanta ya yi yana faɗin, "Sannu da zuwa manya-manya maganin ƙananu." Zagaye shi ta da niyyar wuce shi, ya riƙe mata hijab tana waiwayowa. Ta ɗauke shi da mari tana faɗin, "Cika ni mara mutunci kawai, an gaya maka kowa ma irin ka ne, shashasha wanda bai san mutuncin kansa ba." Duk wannan abin da Aisha ta yi wa Khalid a idanun mutane ta yi masa. Wani abu ya ji ya taso masa, ransa ya yi mugun ɓaci, wato shi yarinyar nan za ta mara a gaban mutane? Tabbas zai koya mata hankali, sai ta gane ba ta da wayo. Bai kula ta ba ya ƙyale ta, ta shige ta yi tafiyar ta abinta. Sosai Aisha take samun samari, amma duk wanda zai zo ba da niyyar aure yake zuwar mata ba. Kowa ya zo burinsa a ce ya yi amfani da ita saboda kyan surar da Allah ya yi mata. Wata rana ta je walimar wata ƙawarta a makaranta, ta haɗu da Faruk. Faruk sosai ya nuna wa Aisha soyayya tamkar da gaske. Tunda ya fahimci su Aisha ba masu kuɗi ba ne ya fara buɗe mata ido da kuɗi. Tun Aisha na ƙin karɓar kuɗi a hannunsa har ta kai ta kawo tana ansa. Nan ya sa Google a gaba yana nuna mata shi fa so yake ya auri Aisha da gaske. Sosai Google ta yi murna da jin hakan, dama tana so a ce Aisha ta auri wanda zai zame mata mijin marainiya, wanda zai kula da ita sosai ko da ba ta numfashi. Tunda Faruk ya nuna da gaske yake son Aisha, tuni ta saki jiki da shi.
Komai na rayuwa sai da Faruk ya ɗauke musu shi a cikin gidan. Daidai da ƙosan da Gogal take yi sai da Faruk ya hana ta. Sosai suka saki jiki da shi tamkar wani ɗan uwansu, sai da ya bari sun shaƙu sosai sannan ya fara fito mata da kalar halinsa. Tashin farko ya gayyace ta wai birthday ɗin abokinsa. Aisha bata kawo komai ba, ta shirya ta bi Faruk tare da yi wa Gogal ƙaryar za su je duba Anty Sa'a a asibiti. Ba tare da ja ba Gogal ta yadda tare da cewa su yi mata sannu. Ko da Aisha suka zo wajen birthday ɗin ita da Faruk, nan aka shiga ihu, ji ta yi ana kiransa da wani suna wai mai kaca-kaca. Nan ta fara ganin kalar halinsa don rungumar mata da ya shiga yi a gabanta tamkar wani bunsuru. Bata gama mamakin halinsa ba ta ji ya janyo ta a jikinsa tare da rungumo ta suka nufo wani step. Nan ya tsiyaya musu lemu a kofi tare da bata ya ce, "Bismillah baby, ki jiƙa maƙoshinki." Aisha kuwa kasa shan lemun ta yi, kawai ta zuba wa Faruk idanu tana kallon sa. Ganin ta zuba masa ido ta ƙi shan lemun ya sa ya fara mata faɗa, "Haba baby, kowa a nan fa mu yake kallo, kuma koyaushe a cikin cika musu baki nake akan baby na wayayyiya ce." Haka ya shiga lallaɓa Aisha har ya samu ta sha lemun. Ashe sun sa mata ƙwayar kashe jiki a ciki. Ba a fi minti 5 ba jikin Aisha ya mutu, ta fara ganin wani yanayi. Ko da Faruk ya ga haka tuni suka fara shewa shi da abokansa tare da murnar samun nasara. Nan suka ɗauke ta cak suka shiga wani ɓangare da ita suka sa ta a cikin wani ɗaki. Aisha tana ji tana gani ta kasa motsi har Faruk ya fara raba ta da kayan jikinta. Haka ya hau ruwan cikinta ya fara mu'amala da ita. Bayan ya gama, sauran abokan nasa su uku su ma kowane sai da ya yi sannan suka ƙyale ta. Duk abin da suke mata tana jin su kuma tana ganin su har suka kammala. Jikinta har yanzu kamar ba nata ba haka take ji. Hawaye ne ke fitowa ta cikin idanunta, tana da na sanin zuwanta duniya. Cikin ranta take faɗin, wato ita kuma tata ƙaddarar haka ta zo mata kenan. Tana jin Faruk na cewa, "Ashe ma sauran wasu ce, wallahi na ji ta ba virgin bace ba." Nan suka shiga maganganu akan yadda suka ji Aishar. Ɗayan ya ce, "Kaca-kaca, wallahi bebin nan tana yi sosai." Faruk ya ce, "Duk tuwonta ai bata kai Ummi ba," wato kankana kenan, don ita in kana tare da ita har tsartuwa take. Haka suka fice daga ɗakin suka bar Aisha a wannan halin tamkar wata gunki a gado. Sai bayan wani lokaci sannan Aisha ta fara motsa jikinta a hankali, da ƙyar ta iya saukowa daga kan katifar da take. A hankali ta miƙe tamkar ana yanka mata jikinta haka take ji. Ɗaukar kayanta ta yi ta saka a jikinta sannan ta tako a hankali ta fito. Lokacin da ta fito bata samu kowa a cikin wajen ba, haka ta fice zuciyarta na yi mata ƙuna. Tana tafe a hankali tana bin hanya tamkar wacce aka yi wa shayi. Haka ta ƙaraso bakin titi ko gabanta ba ta gani. Ji ta yi wata mota ta yi ciki da ita, tun daga nan bata sake sanin inda take ba. A can gidan kuwa Gogal hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba na rashin dawowar Aisha. Ta san halin Aisha, duk inda ta je ba ta kai magariba. Amma ga shi yanzu har isha'i ta wuce. Tuni zuciyarta ta fara tuhumar ta akan barin Aisha su tafi tare da Faruk ɗin ba tare da ta bi su ba. A hankali Gogal ta furta, "Tabbas na yi wauta da na barki kika bi wanda ko asalinsa ba mu sani ba. Allah ya tsare ki a duk inda kike Aisha. Allah ya sa ba macuci ba ne ko kuma matsafi." Da gudu Hamid ya fito daga cikin motarsa yana salati. Mutane suka yi ca ana faɗin, "Inna lillahi, Allah ya sa bata mutu ba." Tuni Hamid ya ce, "Don Allah ku sa min ita a mota in kai ta asibiti." Haka aka saka Aisha a mota suka nufi asibiti da ita. Suna zuwa aka bata taimakon gaggawa saboda buguwar da kanta ya yi. Jini sai zuba yake yi, da ƙyar suka mata allura ya tsaya. Ruwa suka saka mata tare da yi mata allurori. Hamid da yake likita ne shi ma yana tsaye har suka gama yi mata komai. Dubansa Dr. Mahir yayi ya ce, "Dr. Hamid Baffa, yaushe ka dawo ƙasar tamu ba mu da labari?" Hamid ya murmushi ya ce, "Wallahi yau kwana 2 da zuwa na.
Wani program na zo, ashe tsautsayi in dawo ne in kaɗe wannan baiwar Allah. Dr. Mahir ya ce, "Allah ya yi sai hakan ta faru, shi ya sa ka dawo, amma ai babu matsala tunda har ciwon ba mai girma ba ne." Hamid ya dubi gadon da Aisha take a kwance, sannan ya dubi Dr. Mahir ya ce, "Ina ganin kamar akwai wani abun da yake damunta bayan wannan buguwar kan. Ina so ka bani waje don Allah, zan duba ta." Dr. Mahir ya ce, "Ok, ba damuwa, bari na je office. Duk abin da kake buƙata ka min magana." Dr. Mahir ya fice daga cikin office ɗin. Yana fita Hamid ya ƙarasa kusa da Aisha ya shiga duba ta. Ganin wani farin abu da ke fita a gefen ƙafarta ya sa ya shiga duba jikinta. Yana buɗe zaninta ya ga irin ta'asar da aka yi mata. Da sauri ya rufe jikin nata yana salati tare da faɗin, "Su waye suka mata wannan aiki?" Nan ya fita daga cikin ɗakin da saurinsa. Ba a fi minti 5 ba sai gashi da kayan aiki ya dawo. Yana zuwa ya shiga yi mata wasu allurai tare da goge mata jikinta, sannan ya yi mata wata allura a gabanta. Sai bayan awa ɗaya sannan Aisha ta farka daga bacci. Tana tashi ta ji duk jikinta ya daina mata ciwon da yake yi, kanta ne kawai yake mata ciwo, shi ma kuma kaɗan kaɗan yake yi. Hannu ta sa tana taɓa kan nata, ji ta yi an saka mata bandeji a jiki. Sai a lokacin ta tuno da abin da ya faru da ita, tun daga kan abin da su Faruk suka yi mata har izuwa lokacin da aka kaɗe ta da motar. Da sauri ta tuno da Goggle, don ta san yanzu tana can hankalinta a tashe. Miƙewa ta yi da sauri tana durowa daga kan gadon. Hamid tun da ta tashi yake kallonta ba tare da ya yi magana ba, har sai da ya ga ta duro daga kan gadon. Cikin sauri ya ce, "Baiwar Allah, ina zuwa haka wannan durowar da kika yi?" Da sauri Aisha ta dubi gefensa, suka yi ido biyu da shi. Ta tsaya tana kallonsa, shi ma ita yake kallo har tsawon wasu mintuna kafin ta ce, "Don Allah ka ƙyale ni in tafi gida, na san Goggle na can na nema na." Hamid ya shiga lallaɓa ta akan ta yi haƙuri zuwa anjima. Aisha kwata-kwata ta ƙi yadda saboda hankalinta a tashe yake sosai. Duk wani namiji yanzu ba ta son ƙara mu'amala da shi, ko da ta magana ce. Tuni Hamid ya je ya anso sallama suka fito daga asibitin. Ko da suka fito yayi yayi da Aisha ta hau motarsa, amma fir ta ƙi hawa. Haka ya haƙura ya ƙyale ta ta fito ta hau napep ta faɗi inda za a kai ta.